Shugaban jam'iyya ai akwai magana.
To da ita ne.
Ka san rago baya kuri a cikin kara ai ko?
Eh.
Kuma idan rana ta ɓace ta ce ba za ta faɗi ba, dare ya san yadda zai da ita. Saboda haka shaidar shugaban jam'iyya ga shugaba Tinubu ba a bayyana ba ce.
Au, da ya faɗa ɗin ma a zahiri ya ce alhamdulillahi, ya godiya, ya ce abin da aka yi an yi daidai. Au, ba a bayyana ba ne wannan maganar?
A ba 'yan ƙasa su faɗi mana.
To na fahimce ka, ai dama a gurin mutumin banza ƙarar bindiga a babbaki ce ai ko?
Eh.
Eh, a gurin mutumin banza ya ji ƙarar bindiga ya ce shikenan an gama da wani. Lokaci ya yi, burin ya cika. Kuma za ta zo kansa ai ko? Duk wannan imin da dariyar mutuwa za a yi mar wannan
Bindiga ko mai riƙe ta ya san hatsarin ta.
Ya san hadarin ta. Duk wannan imin na biki, Kabiru, dole a yi masa. Mun gode wa wannan gwamna da ya ci zaɓe ya yaba wa gwamnatin Tinubu.
Su shigo APC ce tsotsayin ta kaba auren mai jinya, Alhaji Garba.
To ai shi tsotsayin ta kaba auren mai jinya, to da a mutu da matar da mijin gaba ɗaya ma gwara ɗaya ya mutu ba ɗaya jira yi addu'a.
A ofishin Bafa Babba ɗan Agundi.
Babba mai amanar gaske.
Ya ce wasu mutane sun je sun same shi har gida domin a haɗa kai da shi a mai girma Sanata Barau Shari akan tantance ramar da aka ce an samu matsala a majalisa.
Eh, ai jiya ma wani imin waya, wani ɗan majalisa daga Bauchi. To ashe ku garin ku Kano karo karan shara ake yi? Nace a honorable karkai karambani. Ice to ai na ga rahoton Baffa Babba. Ashe ku sana'a ku da yawa a cikin siyasa ku ta Kano. A he wasu ma da shari suke cin to nace suna nan da yawa.
To
Ka san wani abin da ya iya ya salama a gidanka ya ce ya gama taka a hotel, to shi me ya kai shi? Me ya kai shi? Eh, ai na gama taka je a hotel, a ɗakin da na fito a nan ta shiga. Ah, to me kai, me kaje yi? Uwa ka kaje yi?
Kai na baba, kai na baba.
To ita ce take kasancewa Babba Babba zai fasa kwai, kuma mu muna bai Babba Babba haƙuri, kuma muna gaya mutane ai na gano Barau a gwamna. Barau, kwanta da hankalinka, kai ne gwamna. Ni abin da zan gaya Baffa nan, Allah ya masa albarka.
Amin dai.
Ai ka san mun sha faɗa cewa mutane su ji tsoron Allah ko, Kabiru?
Ya maganin munafukai a siyasa.
A Baffa maganin munafukai. Baffa ya wasa wuka, munafukai ku gudu. Zakara ka gama tsoro. Ka gama tsoro a gidan Baffa.
Jan zakara, jan zakara, to shi haƙuri.
Eh, ni to ai namijin gaske ne, ba shi sa ma wannan mai dan rawanin in ya gani sai ya ce ga sunan ba da shi da ka san a jihar Kano sun zama zakaru su biyu ko da shi da Isa Kaftin ko?
Gaskiya sosai ma kuwa.
Eh, shi sa mai rawanin nan in aka ce ga tawaga nan sai ya ce ku duba gaba, akwai Isa Kaftin, akwai Baffa Babba a ciki. Ya ce ranka da akwai, sai ya ce to mu koma gida. Mu koma.
Subhanallah.
Eh, ku juya dokuna. To ai ka ji maza.
A ci gaba da fifita buƙata ta mutanen Najeriya, yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da saka zabiba wukar jin kai wanda aka zabtare kuɗin aikin haji, abin da Garba Kore ya ce ga irin ta nan da sanni yanzu haka lullumin li'iman nishaɗi yana bayyana ƙarƙashin jagorancin nasa.
To kullum dai mukan magana da kai akan wannan shugaban ƙasa namu mai albarka, in na faɗa aka ce magani a ƙasa ko? To yau shugaban ƙasa ta tabbata a kuɗin hajin da aka biya bara 8,400,000. To Allah cikin ikonsa yanzu an duba an kalkare an kankare, duk da zamani kullum juyawa yake, gaba ce take fin baya tsada. Amma ya ce to a mai da kuɗin aikin hajji 7,600,000 saboda jin kan al'ummar Najeriya musulmi ko?
Amma Alhaji Garba, wanda za shi sama dan ya taka leda, menene wani abin alfahari?
Ai ya rage, inda yana da haƙuri yana da hankali, ai ya san ya rage. Kaga mu gode wa shugaban ƙasa Tinubu wannan rage da kai, wallahi muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Shekarun da ake tafiya maka ba duk shekara kusan ninkawa ake yi, kusan ninka biyu ake yi. Idan bana aka karɓi miliyan 1, ba dai kaji an ce miliyan 2 ba kaɗan. To bana kuma shi bara an biya 8, bana ya ce a biya 7 da ɗan wani abu.
Ai ka san me 'yan Najeriya suka ce a wannan tsari?
A'a, me suka ce da kai?
Su dai ba su yarda a ringa hura wuta da numfashin wawa ba.
To da muke kai magana. Shi hawawa wani numfashi ne da shi na hura wuta, to a sai ka sayi wawa ka ajiye haka ne. Ba ma ka nemo shi ba, sai ka saya ka ajiye, domin ana ruwa in itace ya kici, ka tambayi mata da suke fama da hayaki wajen hura wuta. Da ka samu dan wawan su guda ɗaya sai su kunna shi kawai.
To amma abin da aka yi tsammani, ai an ce ruwa mai sanyi shine ke kashe gobara da wuri.
To.
Sai kuma gashi kun ɗan yi musu ɗan zubi.
To dai an yi ragin nan aiko? Ina so ka yarda da cewa an yi ragin nan ko ba a yi ba.
A bari sai an tashi mun ji cewa an dawo da kuɗi.
A haka da dama haka kake cewa an tunin bai abu sai ka ce wai sai ka gani a karkare an ana biki a gidansu.
To nawa zan ga mutum ya yi ganganci saboda hangen hadari ya ɗebi tsaba ya je ya watsa a gona, kuma ba a yi ruwan ba ya tashi a fanko.
Tofidi ne, ai daman shuka amfani tofidi ne, in ba dan imani da tofidi ba zai binne abinci a kar. Kaga duk wani zance ka ƙyale shi da shatale talanka. Tinubu mun gode maka. Yan Najeriya kun ji Tinubu yayi abin da ya saba. Tinubu yayi abin arziki jama'a. Tinubu yayi abin kirki. Da Allah ku zaɓi Tinubu, yan Najeriya ku zaɓi.
To ai ba baka san wata da ƙasar ba a ƙasa cikin wannan ƙasa ba.
To me ya faru?
Aikin hajin dama manoma ne mafi rinjaye, bana kun kai su ƙasa warwan, ba su samu kuɗi ba su mai da jarin da suka kashe ba saboda tsadar taki da kare abinci. Sun ce Saudiya sai dai kuma wani lokaci idan Allah ya raba ku.
In dai dan manoma ne, yadda suka buɗe baki suka ce wayo, to za su buɗe baki su ce alhamdulillahi. Ba dai magana ce ta taki ba? Ai na gaya maka shi ma ana aiki. Kabiru.
Na'am.
Ko ba ka san Tinubu, sai ka bar Tinubu da alkhairinsa. Wallahi Tinubu ya yi alkhairi, kuma sai mun faɗi alkhairin Tinubu.
Ya za ka ce ba na son shi, ina ƙasarsa, Alhaji Garba?
To me za ka dinga ɗora abin da babu? Wai ta yan magana, wai jaka ce ta harbi bujimi, yace ki sha sha. Ai mijinki kika saba wa duka sha sha sha, wannan ba mijinki ba ne. Eh, yanzu can ki harbi mijinki, shi ne ya saba da wulakanci irin naki da cin mutunci.
Na baba, na baba.
To mu ba za mu yarda da irin wannan zancen banza ba.
To a nan kuma sabon gwamna a nan bar Soludo.
To sabon zababben gwamna.
Ya ce tsarin zaɓen Najeriya a gwamnatin shugaba Tinubu babu shakka ya yi kyau, ya fara gyaruwa.
Shikenan, shikenan, abin da muke so ya samu. Shikenan. Dama aka ce kana zaune, in kana da gaskiya muki sai yabe ka. To ka ji dan jam'iyyar adawa. Rannan mun yi magana da kai, wani gwamna a kudu dan jam'iyyar adawa yana jinjina wa Tinubu. Na ce to wai mu me za mu gane ne mu mutanen Najeriya? Kaga Allah ya faɗa, adalcinka ne yake yi da kai kai mulki, ko da a lahira ne.
Wato Alhaji Garba, irin abin da wukar sarkin fawa ta dakushe akuya ta ce kwaraka, shi dai ta sha.
Rabon za ta kuma kwana ne akuyar, amma duk kwanakin ta za a yanka ta ko?
Eh.
In ta tsira wa ai gobe za ta tsira ba, duk abin ta ta gama, duk abin ta ta yi ta gama, wannan shi ne.
Ma iya cewa wani hasken fa yakan makantar da idanu, Alhaji Garba, ka amanta.
Eh, hasken yayi yawa daman cuta ne mana. To amma muna mai bai yawa ba ai hasken muna kallon sa kuma.
Ba ka tsammanin wani tsari ne shugaban ƙasar ya kau da kai domin a ce an yi adalci, saboda zaɓen gaba in ya biya kansa buƙata a ɗauka cewa mai gaskiya ne?
Kabiru, an dai rage kuɗin aikin hajji ta tabbata yau. In ma abin nan da yara zan maka sai in maka bo kai da kake cewa a gani a karto, gashi nan ka gani.
Irin al'amarin nan ne shigo shigo ba zurfi fa.
Shi fa daman can ɗan adam an ce kai wa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Yanzu ai kaga Tinubu ne ya fara fitowa yi masa munna ko? Shi kuma yanzu ya kallaci Tinubu da gwamnatin Tinubu yayi godiya, ya ce adalci ya tabbata a gwamnatin Tinubu. To me kake so? To ba nan gaya mar.
Idan biri ya bacci akan itace, to babu shakka kwanansa ya kusa karewa.
To mai masara ne yi mar addu'a ai ko?
Eh.
Eh, ne mai ayaba ne ga ta tadi ce Allah kwantar da barin nan ya bacci in danne shi. To ai da sani sarkin noma zai tabe abin sa, mu ba roba da baccin biri.
Na baba, na baba, ya abin mamaki.
Daman bai mana barna ba, kayan wasu ici ije can su kama abin su.
To nan ma dai jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaban Nentawe dan mutanen Jos.
Nentawe shugaban jam'iyya na ƙasa.
Ya yaba shugaban ƙasa Tinubu bisa tabbatar da adalcin zaɓe na Anambra.
Kabiru.
Na'am.
Shi ba adalci in ka yi shi ka tsira guri biyu, ka tsira duniya, ka tsira lahira. Ka tsira duniya, ka tsira lahira. Tinubu ya tsira, ya yi adalci, kuma ko mutum yana so ko baya so sai ya bada wannan labarin cewa Tinubu yana bada mulkin aka za aka ci. Kowa ya ci mulki zai bashi kayansa. Ba ta faru da tun yana farkon shugaban kasa ya ce kotuna kar su rahin adalci, kuma suka duba Allah, suka duba manzon Allah, suka tabbatar da adalci akan gwamnoni da sanatoci na Najeriya.
Amma kalaman shugaban jam'iyya ai akwai magana.
To da yace me?
Ka san rago baya kuri a cikin kara ai ko?
Eh.
Kuma idan rana ta ɓace ta ce ba za ta faɗi ba, dare ya san yadda zai da ita. Saboda haka shaidar shugaban jam'iyya ga shugaba Tinubu ba a bayyana ba ce.
Au, da ya faɗa ɗin ma a zahiri ya ce alhamdulillahi, ya godiya, ya ce abin da aka yi an yi daidai. Au, ba a bayyana ba ne wannan maganar?
A ba 'yan ƙasa su faɗi mana.
To na fahimce ka, ai dama a gurin mutumin banza ƙarar bindiga a babbaki ce ai ko?
Eh.
Eh, a gurin mutumin banza ya ji ƙarar bindiga ya ce shikenan an gama da wani. Lokaci ya yi, burin ya cika. Kuma za ta zo kansa ai ko? Duk wannan imin da idariyar mutuwa za a yi mar wannan
Bindiga ko mai riƙe ta ya san hatsarin ta.
Ya san hadarin ta. Duk wannan imin na biki, Kabiru, dole a yi masa. Mun gode wa wannan gwamna da ya ci zaɓe ya yaba wa gwamnatin Tinubu.
Wato yana al'amarin nan ne toshi ne, an ga amarya ana so ko?
Ko menene ma ya halatta ka je zance ka bada goro, in ma da hali ka bada.
Idan 'yan jam'iyyar PDP suna da sauƙi, to wancan 'yan jam'iyyar APGA suna da taurin rai, zai wahala ku gansa a APC, Alhaji Garba.
Ai muna ƙaunar su APGA, suna ƙaunar mu, sannan ku APGA. APGA mun yaba muku da zaɓe, mun muku mun da zaɓe, kuma ku saka halacci. Ai shike nan zaɓe ya ƙare. Shugaban jam'iyya Nentawe ka yi koyi da Tinubu.
Su shigo APC ce tsotsayin ta kaba auren mai jinya, Alhaji Garba.
To ai shi ƙoƙarin ta kaba auren mai jinya, to da a mutu da matar da mijin gaba ɗaya ba gwara ɗaya mutu ba ɗaya jira yi addu'a. Kaga mu abin da muke kallo, Nentawe ya cika abin da ya kamata, ya cika dattijo. Nentawe ka zama mai shugaban jam'iyya mai adalci a Najeriya. Kuma in Allah da Nentawe, in Allah dan kai haƙuri, dan wani ma zai zama naka.
Ai lokaci ne.
Abdulmumin Kofa, ɗan majalisar tarayya na Kiru da Bebeji. Ya koma jam'iyyar APC, ya yi wance kali da Kwankwasiya NNPP a Kano.
Ai farawa aka yi, Kabiru, ai soma aka yi. Ka san abin da za mu yi yanzu?
A.
Ka samun bidiyonsa. In ka samun bidiyonsa, sai mu ga 'yan Kwankwasiya Allah kiyaye gaba, mu musu jaje ko?
Saboda haka da mu da jama'ar mu na Kiru da Bebeji, kun amince mu bar NNPP Kwankwasiya? Wace jam'iyyar kuke so mu koma? APC. Jama'ar mu na Kiru da 2027, wa za ku zaɓa? Jama'ar mu, 2027, wa kuke so? Wa kuke so? Wa kuke
Rundunar mutane na gani.
Ka ga rundunar mutane ko, Kabiru? To
Na ga rundunar, amma wannan sojojin haya ne ko?
Ka saurara, Allah ya sa sojojin tsintuwa ne ba na haya ba. Ka saurara. Duk mutanen nan da ka gani, Kwankwasiya da suka zaɓa. Ina maganar da nake ga 'yan Kwankwasiya cewa gwamnatin ku za ta zama tamu. To wallahi za mu zuba zaɓe a garin nan. Kuma wallahi, Kabiru, fara karɓa muka yi. Mun karɓe su duk gaba ɗayan su. Ai kaga duk wannan izo yace ba za a bari ba, abin da ake shi aka ga dama shi za a duniya, to sai ya ga abin da baya so, kowane ne. Ko fa mu ne ma maraba da zuwa. Muna taya Abdullahi Abbas muna taya nan tawo, muna ka karɓi babban bako. Dan siyasa giredi, dan siyasa na gari.
Gangara ga ofishin Baffa Babba Dan Agundi.
Babba mai amanar gaske.
Ya ce wasu mutane sun je sun same shi har gida domin a haɗa kai da shi a mai girma Sanata Barau Shari akan tantance ramar da aka ce an samu matsala a majalisa.
Eh, ai jiya ma wani imin waya, wani ɗan majalisa daga Bauchi. To ashe ku garin ku Kano karo karan shara ake yi? Nace a honorable karkai karambani. Ice to ai na ga rahoton Baffa Babba. Ashe ku sana'a ku da yawa a cikin siyasa ku ta Kano. Ashe wasu ma da shari suke cin to. Nace suna nan da yawa.
To fa.
Ka san wani abin da ya iya ya salama a gidanka, ya ce ya gama taka a hotel, to shi me ya kai shi? Me ya kai shi? Eh, ai na gama taka je a hotel, a ɗakin da na fito a nan ta shiga. Ah, to me kai, me ka je yi? Uwa ka je yi?
Kai na baba, kai na baba.
To ita ce take kasancewa babba babba zai fasa kwai, kuma mu muna bai babba babba haƙuri, kuma muna gaya mutanen.
Wai daman duk wannan kitimurmura ce da a garan da kwakwa da bashi bi gaban yashi ake shirya, sanata.
Ai na gano Barau a gwamna. Daman yawan jumhuru yawan arziki, yawan hasada yawan arziki. Barau, kwanta da hankalinka, kai ne gwamna. Ni abin da zan gaya Baffa nan, Allah ya masa albarka.
Amin dai.
Ai ka san mun sha faɗa cewa mutane su ji tsoron Allah ko, Kabiru?
Eh, maganin munafukai a siyasa.
A Baffa maganin munafukai. Baffa ya wasa wuƙa, munafukai ku gudu. Zakara ka gama tsoro. Ka gama tsoro a gidan Baffa.
Jan zakara, jan zakara, to shi haƙuri.
Eh, zakara ya gama tsoro a gidan Baffa.
Ka ce dalilin da yasa ake masa laƙabi da wannan taken suna kenan.
Yi to ai namijin gaske ne, ba shi sa ma wannan mai ɗan rawanin in ya gani sai ya ce ga sunan ba da shi da kasan a jihar Kano sun zama zakaru su biyu ko da shi da Isa Kaftin ko?
Gaskiya sosai ma kuwa.
Eh, shi sa mai rawanin nan in aka ce ga tawaga nan sai ya ce ku duba gaba, akwai Isa Kaftin, akwai Baffa Babba a ciki. Ya ce ranka da akwai, sai ya ce to mu koma gida. Mu koma.
Subhanallah.
Eh, ku juya dokuna. To ai ka je maza.
Wato inda ya ji da su harka ta lalace masa.
Eh, maza masu kau da gagararrun fitilu.
Maza masu kotsakarin kunama.
Eh, maza ko kun mutu kuna saka halacci. Babba babba dan Agundi, dan gidan Babba Dan Agundi.
To ga shi dai gaskiya ta fito a bakin Baffa.
Muna godiya ga Baffa Babba. Eh, yace ba da ni ba, yace sarkin dawaki mai tuta ya mun faɗa. Eh, babban yaya mun faɗa, yace ka ji tsoron Allah Baffa.
Allah sarki.
Kar ka yi amfani da jarfatin nan taka ka lalata 'ya'yan kowa.
Wato shi ne jin maganar yayansa.
Yana jin magana babban yaya, yana jin magana. Yace mu riƙe amana Ado Bayero.
A to wannan a jira shi da sannu ma zai dawo tafiyar sanata kan ma Adamu.
Da sannu a ta akai, ai masu gaskiya gidan su gidan gaskiya. Ai ƙarya ba ta yaya, Kabiru, komai daɗewa za ta wargaje.
Ko ta yi fure.
Ko ta fure furen banza ne, mu kuma ruwan mu.